Musulunci masu haske gari kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Masu kallon, barkamu dawo daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Malam, cikin tambayoyin da suka zo mana ta WhatsApp cikin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah a gaida min da malam, ina jin daɗin shiri, Allah ya ƙara malam nisan kwana. Malam, tambaya na ita ce, mijina ne yake zuwa majalisa sai ƙarfe 1 ko 2, idan ya dawo in na yi fushi na mishi magana, ban da laifi?
E, ba fushi a nuna ba.
Na?
Ba fushi za ta nuna masa ba.
To ya za ta
Kagin abin da yake malabi mun ka lura tun da muka zaune tamam bisa dai zance zamantakewa aure ne.
Gaskiya.
Duk karatu tauhidi baya karɓi nasibinsa.
Subhanallah.
Ibadat ba ta karɓi nasibinsa. Duk likiman nan zamantakewa aure ne.
Na'am.
Ban sani ba ko ina ka samu wannan tabi'an na zance zamantake aure.
Na'am.
Ba an saki layi da yawa. Mutum shi yasa ka ga mutum yana sai aure, Malam Habibu, matan da yake sai aure amaryan tana tura masa wasika da fisan turare da ƙauna. Uwar gida kuma ta kaurace masa, suna da gima gida. Zuciyan ina zai karkato? Kaga inda Bahaushe tana da tunani. Yayin da mijinki ina sai aure, wancan da take waje tana fesa masa turare, ta rubuta masa wakoki, ta yi masa abin da shi ma dan adam abin zai kauce. Ke kuma a gida mai mu kika ƙwace kayanki, she shiga ki gaire shi, a ki wanka, sa zani yanan a tsatsiya torayinsa dan adam.
Na'am.
She ikau e koma can wanda take waje da bata shigo ba. Wata ne ta gaya mu da kanta, mijinta irin masu azumi Alhamis da Litinin ne.
Na'am.
Shi ya zo shi ya yi wuta, suna tare da ita a daddare, shi ya gan wancan da bata shigo ba ta yi waya. Shi ne uwar gida ta ce to suhur tana yi masa abinci. Ya ce shirin ne ta ce je ga wancan ije ita mata zo ta yi suhur. Shi ta hana ba ta ma mijin suhur ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Tun da wancan tana bugu masa waya.
To ita ta zo ta mishi sahur ɗin.
Ita ta zo ta masa suhur. Ta daina, kaga ta rasa ladan, kuma za a sami ibi na soyayya.
Na'am.
Kuma zai je ga wancan ta ringa dafa masa abincin. Ki rasa abu uku kai kare. Baci rai daban, adawa daban. A yi abu ranki ɓaci daban da wannan ɓaci ran a gina shi akan adawa. To mafi yawa abu a yankin mu a nan, in za aure ba wai ɓaci rai ba ne, adawa ake yi.
Subhanallah.
Ɓaci rai daban ne, rai ya ɓaci shi a me za a faɗa. Ɓaci rai akwai sulhu a ciki, akwai tattaunawa, akwai, amma kawai adawa in ma mutu ko a rayu, to yana so a rasa komai, kuma daga baya nadama, wanda nadaman ba zai amfana ba.
Subhanallah.
Akwai kishi an yadda, amma a yi shi akwai hankali a ciki.
Na'am.
Namiji ko mawakaci ne, in ka bi shi sannan zaka samu kansa. Wasu kuma wasu mazajen ba sa ji ba sa gani, amma akwai akaransu suna numa. Duk namiji da kake san komai igiraminsa, shi ya zama da mace, shi ya zama da mace, ya haifansa aka yi.
Gaskiya.
To amma mata in sun tashi yin tsiyan ba sa duba baya za a iya yi sulhu, sa duba baya za a iya yi sulhu. Sulhu kuma shi na aula. Yayin da mutum ke sai aure ba ligima ke yi da shi ba, ke maki abin da in ya shigo da wancan zai gan kin fi shi, kin fita.
Na'am.
Amma ya zo kin sa shi ya dawo daga waje, ki ce man rabuka, ma dinuka, ma kiblatuka, man nabiyuka, ya zai gane wannan abu? Ana masa tambayoyi, an ki masa abinci.
A'a, to malam ya dawo ƙarfe 2 za mu shi tambayoyi ba?
Ba da wannan muke magana ai. Wannan ba daidai ba.
Eh, shi muke amsa ai.
Eh, shi na kai.
Na'am.
Na kai ai wannan ba daidai ba, ba wannan muke magana ba.
To,
Ɓaci ran da take, muna magana ɓaci ran ne da ya shigo wannan lokacin. Kaga duk abin da take yi tana tunanin ko ya fito waje ne ya zo abin nan. Kuma yanzu dole ne mace kirki za ta ma kishi a ce an fito yanzu wannan rashin zaman lafiya na zo ƙarfe 11 dole. Amma kuma ke da zaki mata ki masa magana da ya ƙunshi rahama da tosaya masa, shi fahimce ki. Ba matan kirki da ta ga mijinta ya wuce 10 yanzu ba zai samu fargaba ba. To amma yi maganin da za a fahimce ka, amma yi magana na akwai ligima da sai tara ciki, ba zai gane ki ba. Ba ci rai ba koyaushe ake yin sa ba. Shi sa Anas ya ce muna gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai taba ce me yasa muka yi haka ba, bai ce masa don me na sa ku kaza ba ku yi ba, bai ba. Kallon mai ishe mutum.
Na'am.
Me na ɓaci rai? Mu yi hankali. Yanzu malam, ina son mu sami lokaci mu koma zance zamantakewa aure kawai, a tattauna illolin da muke fama yanzu. Abu yana so ya wuce hankali. Ka ga mace tana zama da mijin ba ta son sa, mijin ba ya son ta, ita kuma ba ta son sa.
Na'am. Na'am.
Amma na zaune tunda ita tana ganin ta fito yana ta nufa, amma soyayya adna miska zarci baya zuciyarta.
La hawla wala quwwata illa
Shi kuma baya sai sake ta saboda ba kuɗin zai auren, kuma shirinsa zai tono. Ya'yan ina gan cewa ita kamar ku gana a gidan, in ya sake ta wa zai kula mata ya, amma baya son ta.
La hawla.
To sha zauna, ko ya gan kallon ko ya kalli dan wanta shi kumbura. Babu soyayya, babu rahama, babu jin kai, babu tosayawa. Ya za zama lafiya? Aure kuma makullinsa shine tosai da rahama da ƙauna. In babu shi ba wani amfani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wafa cewa mace na gari shine kana ganta ce ma murmushi shi ga hankalin kai kwanta. An zage ka waje, ka je nema an zage ka, an wulaƙanta ka waje, kana da masai a gida da za a kwanta ma hankali. Shi ka zo ita kuma ta kumbura, ya za a zama lafiya?
Babu.
Ya sa dace.
To wani shara ake bata mai ƙarfe 2?
Ta samu usulubi da za ta gaya masa cewa fa wannan abin da ke ba daidai ba ne. Farko dai lafiyansa, kuma da nauyin da Allah ya daura masa. Yanzu zai zo yara sun yi bacci bai ga yaya ba, kuma wanda yake zuwa wannan lokacin dole ya irama wannan bacci. Kuma ita bata da haƙƙi ne, ita bata da haƙƙi na tattauna da ita na zancen gida da soyayya da biya mata buƙata, ba ta da shi kawai shi waje.
Na'am.
Wannan ba daidai ba ne. In ba tana ganin baya fahimta, a hada shi da abokanai na gari wanda za su masa nasiha.
Na'am.
Amma ba rai a kara yi wannan ba zai haifar da mai ido ba.
Na'am. Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV 3.
Yawwa, barka.
Washe ce akan layi? Ta layin nata ya yanke. Malam, cikin tambayar suka zo, wannan yake ce malam shine ya fito makaranta sai fitsari ya kama shi, kuma akwai alkur'ani a jikin shi, bai samu da zai ajiye alkur'anin ba. Sai fitsarin da alkur'anin a aljihun shi ko kuma a cikin jakan da ya kira ta da shi, malam, ya hukuncin sa?
In ba laifi ba ne, ba fasara ya kansa ba. Wanda ya harjace Qur'ani ba zai fasara ba. Wanda Qur'ani kansa baki da yana kansa zai fasara ba, ba zai bayan gida ba. Jama'a, sa Qur'ani a cikin kazanta shi aka ki. Amma ka je irin ban ɗakin masu sojiya, kana da Qur'anin ka ko duki ko kana da irin kuɗin sojiya, riyal dubu, riyal dari, an rubuta la ilaha illallah, ka sa ju ka ji ka biya bukatun ka ba. Ko kana da Qur'an ka ji ka ajiye shi wani abin da ka yi, saboda ba a sa hada shi kazanta na, amma ba wura ba ne, saboda ban ɗaki ana ambato Allah. Wannan shi ne kat ban ɗaki ana ambato Allah.
To Allah saka alkhairi.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka zuwa Africa TV 3.
Dakta, ina wuni?
Lahiya lau, wace ce akan layi?
Ummi Muhammad ce daga jihar Maiduguri.
O Muhammad, mai tambayan ki?
Tambayar da nake shi ne akan suna.
Na'am.
Ya halatta ne idan aka zo aihuwa a yi taron suna?
To za ki ji bayani insha Allah.
Yawwa.
To mun gode insha Allah.
Na gode.
Malam, wannan yake ce, malam, hukuncin a saka ma mutum suna mutumin Allah saboda gaskiyansa da kuma karatun littafin addini? Ya ce ai wani mutumin Allah ne, ko a sami suna kamar mutumin Allah.
Ba su ma ba ta sha masa kirari.
Na'am.
Amma za a sa mutumin Allah ba.
Na'am.
Shi da masa fata a ce mutumin na Allah ne, amma ya zama siffansa haka, to wannan taskiyan ya wuce, ba daidai ba ne. Amma masa kira wani lokaci na mutumin na Allah ne, yabo ne wuce. Amma sa su ne zama suna, a ba zai yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi canja sunaye da wanda ke tazkiya da yawa.
Na'am. Na'am, to Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV 3.
Eh, barka malam, ina ma malam barka da zuwa.
Malam yana ansawa ce akan layi.
Eh, Mama Amira ce.
Mama Amira, me tambayan ki?
Tambaya na shi ne malam akan wankan sarki.
Na'am.
Misali yanzu idan mutum ya je bayi.
Na'am.
Zai yi wankan sarki.
Na'am.
To sai ka fara wankan sarki.
Na'am.
Misali. Bayan mutum ya gama wankan sarki sai ya yi asalin wanka kuma na wanke jikin shi.
Na'am.
To sai ya goge ko ina da ko ina a jikin shi. Misali da soso da sabulu.
Na'am.
To malam, idan ya fita daga bayan gidan zai iya sallah da wannan alwalan ko sai ya sake yin wani alwalan?
To za ki ji bayani insha Allah.
Shine tambaya na.
To za ki ji bayani, muna godiya.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin ya Allah. Bayan cikin tambayoyin da suka zo mana, Mama Abdullah take magana akan cewa yarinya ce aka haife ta, saboda ƙila rashi ba a samu an yanka mata ragon suna ba, sai bayan ta ma dan girma ta tasa, so mahaifiyarta ta yi ƙoƙarin ta samu kuɗi ta yanka mata rago. Shin wai ita yarinyar za ta iya cin naman ragon sunanta?
Aslan farko dai ba wanda ya kallafa mata.
Na'am.
Aslan ba wanda ya kallafa mata.
Na'am.
Kuma ita in ta ci naman menene, iyayen da ma da aka ce su su yi sadakan, an ce su masu ci, barantane ta da aka yi mata.
Na'am.
Sauraka irin waɗannan maganganu na jahilai ne cewa ba za ta ci ba, ba wannan kuma ba wanda ya ce ma a yi sunna ce fa, an samu dama a yi.
Na'am.
Ba samu dama yanzu Malam Habibu, za a ga mace ta nemi saki don mijin bai yanka rago ba.
Bai yanka rago. Ai.
Ita tana mai da wannan yankan kamar nata ne, na jego na jego, ba Allah ciki ma yanzu. Ba a yin wannan da Allah ya ce inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, ma a lillahi na mai haihuwa ne, ba ruwansu. Shi a nemi saki sai ka ga maulai mana yawa, mutum da an masa haihuwa yana fama da abin da zai yi, sha ce kuma ya je ya nemo. Sunna ce wanda an samu a yin ba samu ba laifi.
Na'am.
Eh, ba laifi ba ne. Kuma an yanka tana da hankali yadda kai yi abun ta ci, kai da kuka, ku da iyaye kuka yi sadaka kun ci, barantane ta da ba sadaka aka yi ba. Wai ana nufi tun da an haife shi girbe ci ba, ya girma makara ci kiyas ma fara.
Yes. Na'am, Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV 3.
Yawwa.
Wace ce kan layi?
Maman Salma ne daga Biyu.
Mama Salma, mai tambayan ki?
Tambaya na shine kamar haka, ina son yin tambaya ne akan idan mutum zai yi wankan sarki.
Na'am.
Idan ya sai lalle dole ne sai ya tsefe kanshi, wai idan bai tsefe kanshi ba bai da sallah?
To za ki ji bayani insha Allah.
To na biyu kuma shine kamar mutum yana aikin ƙarfi haka ko makaniki haka.
Na'am.
Yana
Na'am.
cin abun da ya fi ne kamar 30,000 haka bai ya rasawa. Zai iya cire zakka ne ko yaya zai yi?
Sake maimaita tambayar nan, mutum yana aikin ƙarfi sai mene?
Yana aikin ƙarfi ne ba?
Eh.
Kuma yana samu daidai gwargwado.
Na'am.
To shine zai iya cire zakka?
Yana samu, nawa ya samu?
Na yake samu?
A'a, ko da yaushe dai idan ya fita yana samu ne.
Kamar nawa?
Eh, zai iya cire zakka ne ko kawai zai
Nawa yake samu?
Eh.
Nawa yake samu? Mama Salma, ki dinga jin mu ta waya, nawa yake samu?
Yana iya samuwa ko kaman 20 haka ko 30.
Na'am. To za ki ji bayani insha Allah.
Lalle.
Mun gode.
Bai wa Allah, Allah baki albarka. Kai, Allah akbar.
Wani kasa suna sha'awar fitar da zakka.
Suna zakka. Bismillah.
Na malam ce assalamu alaikum, mama Abdullahi malam daga Zaria take ce tambaya ta ana ita ce, mun samu saɓani da mijina, sai ce ya gaji da zama da ni in tafi gidanmu. Shi nake so in san matsayin aurenmu, da fatan za ku tashi lafiya.
Menene me ya ce da su?
Na?
Ya gaji da me?
Ya gaji zama da ita.
Eh, wannan ba saki ba.
To ta so ta gane cewa me matsayin.
Shan tambaye shi.
Na'am.
Kinaya ce, lafzi ne shi akan niyya za a gina. A tambaye shi me yake nufi. Ya ce saki ne, to saki ɗaya ne.
Na'am.
In kuma ba saki ba, ba saki ba ne, saboda lafzi ne ba karara ba ne.
Eh. Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. Malam, cikin tambayoyin
Mala Bibu, ai kokara samu zancen maddan da za a tabbatar da zamantakewa. Muna cikin fitina zamantakewa aure, kuma mu lallashi zuciyarmu da mazan da matan. Wallahi al'amarin fa yana sai wuce hankali.
Subhanallah.
Wata almajira ta so kana ta yi, ana kira mata Saliha. Shi ta ce mijin ya da keki so kana ta yi, mijin ya mara ki ce "I love you."
To.
Lannan ka ga rajin da aka mata, shi ka ce ta yi kalmata kufur, kuma ta bar ajini.
Subhanallah.
An zaga, an zagi iyaye, mata fa ce ba ta san mami take yi ba ne. Kalma ce kamar duk zagin da ake addinin Allah da manzansa ba a ga mata suke wannan shi da wannan kalmomi. Kowa ya fito da alkalminsa.
Subhanallah.
Tun bai ma ba kar ka fada mana. Shi ka ce yanzu mazan da matan kama ba mu muka haɗu aka haihu ba.
Subhanallah.
Mace tana ganin namiji ba mutum ba, kamar babanta ba namiji ba ne.
Na'am.
Yanzu za ga namiji kuma ba kamar ba mace ne ta haife shi ba. Wannan rayuwa na zan tafi ne. Menene ba za a daina wannan adawan ba? Kaddara yan wanku ya faɗa haka. Maza ki ya ba shi ruwa mena adawa da ligima.
Gaskiya.
Ai aka man kallon.
Insha Allah za a samu lokaci a yi shiri na musamman bi idhnillah ta'ala. Malam, saboda lokaci akwai tambayoyi da muka karɓa ta waya. Take ce wata ne ta saci abinci a makaranta saboda rashin abinci, ta shiga ta ɗauki abincin wata ta ci, gannan wanda aka ɗauki abincin na ta tara su, so ya za ta yi? Abin yana damunta a zuciya, za ta yi sadaka ne?
Kwarai, sai ta yi sadaka, kuma barawo ta yi tuba taubatan nasuha.
Na'am.
Ɗauka kayan wani ina da nauyi a wurin Allah.
Allah musta'an, Allah musta'an. To Allah saka alkhairi. Malam, Mama Muhammad take magana
Ta ba da sadaka kuma ta challenge kanta.
Na'am.
Ta kuma ta yi tuba.
Na'am, Mama Muhammad take magana.
Ko loma ɗaya ne.
Na'am. Take magana akan taron suna, malam.
Kada taron suna, wani taron suna, me ya hada su taron ne zan ce suna? Kaga duk bai yau ake wannan rigingimu a kasan nan ba. Taro a yi kiɗe-kiɗe da iskanci da fito a zaman ƙofar gida barkatai a mai da shi a jini, shi aka hana.
Na'am.
Amma ranar sunan na aka mutum ya mace ta tara yan danginsa su yi walima su ci abinci, ba wanda ya hana.
Uwanta, Na'am, to Allah saka alkhairi.
Wannan shine wannan.
Malam, Maman Amira ita kuma take magana akan cewa ta yi wankan janaba, sai kuma ta yi wanka normal wanka da soso da sabulu, bayan wancan ta yi alulanta da sauransu. Shin ta yi wannan wankan za ta yi zuwa ta yi alula ko wancan alulan ya warware?
Ai yin wanka baya warware wannan amma me ya sani ta yi wankan sarki bayan janaba, ai bata gamsu da wankan farkon ba kenan.
A'a, ta yi wankan tsarki, sai kuma dama za ta yi wankan soso da sabulu.
Ta yi wankan soson kafin ta yi wankan shara mana.
To amma ba haka ta yi ba.
Ita ba ta yi ba, wankan soso ya nuna cewa wankan farkon ba ta yi ba kenan a gunta ita.
A'a, ta yi mana ma, ko wani Akwai wani da matsayin shi ai malam.
Ta akwai alwala.
Tambayan ta wankan soso ya
Tambayan ta yi wankan soson tuku.
Sannan ta yi na
Ta yi wankan shara, saboda wancan ƙunshi alwala ne na ƙarshe.
Alwala, Yawwa.
Na fatan gane.
Na'am.
Amma wannan sabon wanda ya yi wankan, inda ya yi wankan jarban sosai, shi ya zai wankan soso, bai warware wancan alwalan, bai fita da abubuwan da zai ke warware alwala ba.
Haka ya kamata
Amma an fi so ta yi wankan soson kafin ta yi wanka. Amma ta yi wankan janaba kuma daga baya ta yi wankan soso, bai kara wancan alwalan ba.
Saboda kira alwala yana da dokoki ne, ba wankan soso ke kira shi ba.
Wani na kira kallo na. Na'am, malam, tambayan Maman Salma.
Ma'ana alwala yana nan daram.
Alanta na'am, amma an so ta yi wannan kafin wannan. Maman Salma take magana akan warware kitso idan za a yi wankan janaba.
Shi din wankan abin da ya shafi wankan ginin al'ada shi ne malamai suka yi magana kai.
Na'am. Shi ma wajibi ne malam?
A nan kai ka sai mu gama da wannan tukuna. Shi wankan janaba in ne mace za ta ringa kiso, ai za a mai da shi mahaukaciya. Wani namiji ya sadi matarsa da dare, ya sadi ta rana, ya sadi ta da safe.
Na'am. Na'am.
Shi kullum ita ringa kison yaushe za a yi shi?
Ba za a yi shi ba kenan.
Shi sa matan manzana sun tambaye shi makarara akan wani matsala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce a kuma akwai ɗaya da kuke tabbatar da gashi kuma kisa ake yi.
Na'am.
Ai afuwa shi sannan na Aisha da ta ji Abdullahi Ibn Umar ya ce in mace za ta yi wankan janaba ta kwance kisanta. Shi na Aisha ta ce a ga Abdullahi Ibn Umar isa matansa za su yi wanka masu yi aski mana.
To.
Sai aski shi ya sa ruwan zai shiga. Tana mayar masa martani ne.
Na'am.
Wankan janaba baya sa kwance gashi.
Na'am.
A zuba ruwa sau uku yayi. Wanka abin da ya shafi wankan ginin al'ada da ko wankan ginin biki shi aka fi so.
Jini. Na'am.
Saboda manzana sallallahu alaihi wasallam ce na Aisha lokacin da ginin ta saya ranar daren Arafa ci ta kwance gashinta, shine ma dalilin malamai. Amma ita ba wajibi ba ne.
Shi ma ba wajibi ba ne.
A ba wajibi ba ne.
Na'am. Malam, tambayar ta biyu take magana akan mijinta ko kuma wani yana aikin ƙarfi haka har yakan samu 20,000 a rana, shin zai fitar da zakka?
20,000 ko a samu 100,000 ne bai kai zakka ba.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi.
Ko miliyan ɗaya ba za a fitar zakka, shi ya cika shekara.
Na'am, na'am. Malam, za mu rufe tambaya ta ƙarshe. Wani bawan Allah ke ce salam, me ingancin yanka ma namiji ragon suna guda biyu?
Ya halatta, suna ne ka samu dama.
Na'am.
Mutum na da iko shi yayi. Yana da iko shi yayi, ba da shi da kuma yi ɗaya.
Na'am.
Ba laifi ba ne.
To malam, mutum na da iko kuma yana ƙoƙarin ya ɗaya fa?
A to wannan kuma ya bari sunan da yana da iko a kansa ne, amma dai yana da iko ba shi da iko yi ɗaya.
Na'am, to Allah saka alkhairi. Da fatan masu kallo duka wanda suka yi tambaya sun je amsan tambayoyin su, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muka ji. Allah ya ba mu ikon faɗan daidai, ya sa mu dace da alkhairi. Ya amintar da mu, ya tara mu baki ɗaya ladan, ya mai da malam gida lafiya, ya tsawaita rayuwa, ya albarkaci rayuwa. Amma da abokan aiki na suka taya na gabatar da wannan shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.